الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأفضل الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 161 a karatun littafin al'adabul mufrad wanda muke gabatarwa, littafin al-Imam Bukhari, Allah madaukake ya masa rahama. Kuma a yau za mu yi ƙoƙarin karanta hadisi na 735 zuwa hadisi na 737 insha Allah. Wato za mu ci gaba da karatu daga shafin 239. Wannan darasin yana ɗauke da bayani wasu daga cikin dalilai waɗanda suke nuna cewa gulma haramci. Dalilan suna da yawa. Imam Bukhari ya kawo kaɗan daga cikinsu. Don haka ya ware masa babi na 306, babul gibati, babi akan gulma, wato giba, yi da mutum. Wa qaulullahi azza wa jalla fil hujurat, da kuma cewar Allah subhanahu wa ta'ala a suratul hujurat aya ta 12, wala yaghtab ba'dukum ba'dha, kada sashin ku su riƙa gulman sashi. Saboda haka Allah da kansa ya hana mu wato mu riƙa gulman juna, wanda gulma ta samu ayar Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Kaga ko da babu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan kada ya isa hujja. Bare ma Allah maɗaukaki ya ce ayyuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan, shin ɗayan ku yana son ya ci naman dan uwansa yana matacce? Allah maɗaukaki yake gwada mana misalin gulma, fa karihtumuhu wa taqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Saboda haka Allah maɗaukaki ya ce mu kiyaye shi. Allah ka sa mu iya. Kuma Imam Bukhari ya yi babi mai kamar wannan a littafinsa, wato a Sahihul Bukhari yana Kitabul Adab, ya kawo hadisin Jabir bin Abdullah wanda yake nuna cewar gulma tana da hadarin gaske. To a darasi da ya gabata mun karanta hadisin da Jabir bin Abdullah ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana bayyana cewa wato a zamanin Annabi Sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suna jin karnin waɗanda ke gulma. Ala ahdi rasulillah yatabayyan yani rihu alladhina yaghtabuna almu'minin. Kuma hadisin yana Gayatul Maram, hadisin 429, labarin Jabir wanda yake tabbatar da zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ji karnin magulmata. Wato labari ne da masana hadisi sun ce yana da kyau, kamar Ibn Hajar a cikin Fathul Bari da mujallar na farko shafin 484 yana cewa akhrajahu Ahmad bi sanadin hasan. Wato hadisin Jabir sanadin sa yana da kyau. Al'amarin gulma wato bai bayyana gare mu a yau, saboda haka a yau ba ma jin karnin magulmata. Idan an yi gulma a yau mutane ba su jin karnin. Me yasa? Li'annaha qad kasurat, saboda gulmar ta yi yawa. Me yasa a yanzu ba a jin karnin magulmata kamar yadda ake ji a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Na ba da misali da bayanin da ya zo cikin Tambihul Gafilin, littafin Abdul Layth As-Samarqandi, yana juzu'i na farko shafi na 175, wanda wani malami yake cewa saboda a yau wato gulmar da muke ta yi yawa, shi yasa ba mu iya jin karnin ma magulmata ɗin. Kuma na yi tuntuɓen harshe a lokacin da nake ba da misalin da malamin ya yi, wato na ce marina a maimakon majema, wanda malamai suke cewa ya ba da misali da majema inda ake jimar fata, wanda har ma ake cewa majema ba su jin karnin fata a domin yawan karnin da ke wurin. Wato abin nufi, gulma ta yi yawa, ta yi yawa gare mu, shi yasa hancinmu ma bai iya jin karnin magulmata. Don haka wajibi ne mu gyara halayenmu, mu yi ta addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gafara. Allahumma ghfir lana jiddana wa hazlana wa khata'ana wa 'amdana wa kullu zalika indana. حدثنا محمد بن يوسف البيكندي قال حدثنا النضر بن شميل المازني قال حدثنا أبو العوام عبد العزيز بن ربيع الباهلي قال حدثنا أبو الزبير. سيبين وانين أبو الزبير شين محمد بن مسلم، محمد بن مسلم القرشي، wanda tabi'i ne asali, shi ya karbo hadisin nan an Jabir bin Abdullah, wato daga Jabir bin Abdullah al-Ansari, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala Jabir ya ce kunna ma'a Rasulillah, mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fa'ata ala qabrayn, sai manzon Allah ya iso ga wasu kaburbura guda biyu, yu'azzabu sahibahuma, ana yi wa ma'abotan waɗannan kaburbura ɗin azaba. Wato suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa'ata ala qabrayn, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho ga wasu kaburbura guda biyu, yu'azzabu sahibahuma, ana yi wa ma'abotan kaburbura ɗin azaba. Daidai wannan lokaci ana ma mutanen da aka binne cikin kaburbura ɗin, wato ana musu azaba. Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahuma la yu'azzabani fi kabir, mutanen da ke cikin kaburburan nan ba a yi musu azaba saboda wani babban abu. Wa bala, manzon Allah ya ce kuma haka ne, wato yana nufin babban abu ne. Wannan ya taho ta riwayar al-Imam al-Bukhari a Sahih al-Bukhari, akwai babun namima min al-kaba'ir, babi musamman al-Imam al-Bukhari yayi, annamimanci yana cikin mafi girman zunubi. Sai ya kawo hadisin Abdullah bin Abbas, ba hadisin Jabir da muke karantawa ba. Yace wa ma yu'azzabani fi kabirin wa innahu lakabirun. Wannan hadisin Abdullah bin Abbas kenan.
Ba a yi musu azaba saboda wani babban abu. Sai manzon Allah ya ce kuma lalle babban abu ne. Kuma ya kawo hadisin a Kitabul Wudu. Wato al-Imam Bukhari ya kawo hadisin har yanzu ya taho da lafazin wa ma yu'azzabani fi kabirin bal innahu kabirun. So kaga dan sai ya ce wa bala, sai ya dakata. Wato akwai riwayoyin da suka zo wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara magana. Misali, akwai riwayar da ta zo bala innahu kabirun, amma ana aka sa bala kawai aka tsaya. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutanen da suke cikin kaburbura biyu ɗin nan ana musu azaba, kuma ba a yi musu azaba saboda wani babban abu. Sai manzon Allah ya ce wa bala, kuma haka ne, babban abu ne. In ka dubi sharhin al-Imam an-Nawawi ga wannan hadisi, hadisin Jabir, sharh Sahih Muslim, juz'i na 3, shafin 532, al-Imam an-Nawawi ya ce wa qad zakara al-ulama fihi ta'wilayn. Masana suna bayani game da abin da Annabi ya faɗa a nan sallallahu alaihi wasallam. Suna bayani kashi biyu, fahimta biyu ne. Na ɗaya, annahu laysa bi kabirin fi za'mihima. Wato waɗanda suke kwance a kaburbura ɗin ana musu azaba, amma ba a yi musu azaba akan wani babban abu a gare su. Wato lokacin da suke da duniya ba su ɗauki wannan abin babba ne ba, har suka mutu gashi kuma ana musu azaba. Shi yasa manzon Allah ya ce wa bala, kuma haka ne, ana musu azaba akan babban abu ne. Wato lokacin suna da rai ba su ɗauka wannan abin da suke yi babba ne ba. Allah ka tsare mu. Fahimta ta biyu game da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a nan, annahu laysa bi kabirin tarkuhu alaihima. Wato abin da Annabi yake nufi shine, wato ana musu azaba kuma ba a yi musu azaba akan wani babban abu wanda barinsa yana da wuya. Wato barin abin ba shi da wuya, amma sun kasa bari. Wanda ya nuna maka cewa duk zunubin da ɗan adam yake zai iya bari, ransa shi yake ƙawata masa ba zai iya ba. Amma babu abin da za ka sa a gaba na saɓon Allah wanda ba za ka iya bari shi ba. Inda a ce ɗan adam ba zai iya tuba ba, da Allah bai kira mu tuba ba. Tunda har Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun, ya ku masu imani ku tuba gaba ɗayan. Kaga ya nuna babu laifin da mutum ba zai iya tuba ba, babu zunubin da ba za ka iya bari su ba. Amma ranka zai ƙawata maka, saboda shaitan ya riga ya dana maka tarko ka fada, bai son ka fita. Saboda haka sai ka riga ganin wannan abun ba za ka iya bare shi ba. Allah ka tsare mu. Yace wa hakal qadi Iyad rahimahullahu ta'ala ta'wilan salisan. Al-qadi Iyad ya kawo fahimta ta uku, ita ce laysa bi akbaril kaba'ir. Shi wannan abu da suke yi ba su ɗauka yana cikin mafi girman manyan zunubi ba, gashi ko ashe yana cikin mafi girman manyan zunubi. Saboda haka tawili uku malamai suka yi ma wannan maganar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tawili na ɗaya, waɗanda suke cikin kaburburan nan a lokacin da suke da rai ba su ɗauka abin da suke aikatawa babban laifi ba ne, gashi kuma ya zama babba gare su tunda ana musu azaba akan shi. Na biyu, waɗanda suke cikin kaburburan nan ana musu azaba akan wani abu wanda barinsa ba zai gagara ba, shine abin da manzon Allah yake nufi. Na uku, ana musu azaba wato akan wani abu wanda su sun san babba ne amma ba su ɗauka yana cikin mafi girman zunubi ba, ashe ko yana cikin akbarul kaba'ir. Don haka yasa al-Imam Bukhari ya sanya gulma a cikin al-kaba'ir. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi laifin da suke yi wanda ake musu azaba a kansa. Amma ahaduhuma, amma ɗaya daga cikinsu, fakana yaghtabu nas, ya kasance yana gulmar mutane. Subhanallah. Wa amma al-akharu, kuma ɗayan, fakana la yata'azza min al-bawli, wato bai ganin fitsari wato wata cuta ce, bai cutuwa don fitsari ya taba jikinsa, bai damu ba. Shine la yata'azza, bai ko damuwa game da fitsari, yana wasa da fitsari, bai ɗauka wani abu ne mai girma ba. Fada'a bi jaridatin ratba, sai manzon Allah ya kira aka kawo masa reshe, Ɗanyen reshe, ba a ce reshen wace bishiya ba, au bi jaridataini, ko rassa guda biyu. Fa kasarahuma, sai ya karya su. Thumma amara bi kulli kisratin, sa'an nan yayi umarni wato kowane icen da aka karya, reshen da aka karya, fa gurisa, sai aka dasa ala kabrin, akan kabari guda ɗaya. Fa qala Rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma innahu sayuhawwanu, lalle za a sawwake min azabihi ma, game da azabar da ake musu, ma kana taraqubatayn, matuƙar waɗannan rassa suna jike, matuƙar ba su bushe ba, Allah zai sassauta azaba ga waɗannan mutane. Au koko ya ce lam taibasa, in ba su bushe ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya aikata haka, saboda haka sai mutane suka samu sauƙi game da azabar da ake musu. Wannan yana cikin dalilai waɗanda suka sa malamai suke cewa fitsari ko da ɗigo guda ne wato najasa ce. Don haka yasa nisantarta, ka yi ƙoƙari ka nisanci fitsari domin najasa ne. Hadisin nan yana aljami'ul Musnad sahih na al-Imam al-Bukhari, wato Sahih al-Bukhari, kitab al-wudu, babu min al-kaba'ir alla yastatira min bawlihi. Kaga al-Imam Bukhari ya sanya mutumin da bai suturta kansa game da fitsari a cikin babi na al-kaba'ir, ya sanya annamimanci a cikin babi na al-kaba'ir, ya sanya gulma a cikin babi na al-kaba'ir. Ya kawo shi a babun namimati min al-kaba'ir, ya kawo shi a babu min al-kaba'ir Allah yastatira min bawlihi. Kuma al-Imam Muslim ya kawo hadisin a kitabu tahara, babu dalil ala najasati al-bawl, yana bayani akan dalilai da suke nuna cewa fitsari najasa ne, sai kawo hadisin nan. Gashi ana wa mutum azaba a kabari saboda yana wasa da fitsari. Subhanallah. Ya kawo shi musamman a kitabu zuhdi, ya kawo hadisin a kitabu zuhdi, babu hadisin Jabir ne tawil. Akwai wani babi da al-Imam Muslim yayi musamman ya kawo hadisin Jabir ɗin nan. Wannan hadisin shi kadai ya sanya shi a cikin wannan babi, yana da tsawon gaske. Wannan hadisin yana da tsawo, labarin yana da yawa, kuma cikin labarin akwai mu'jizozin manzon Allah da yawa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun yi sharhi kaɗan game da hadisin Jabir, darasi na 87 a wannan littafi Al-Adab al-Mufrad. Wato idan ka dubi Sahihu Muslim, kitabu zuhdi, babu hadisi Jabir ne tawil, babi akan hadisin Jabir mai tsawo wanda Jabir ya ba da labari. Domin a nan al-Imam Bukhari ya datse labarin ne kawai ya kawo mahallin shahi. Abinda Jabir ya ce, sirna ma'a Rasulillah, mun yi tafiya tare da manzon Allah, hatta nazalna wadiyan afiyaha, har muka sauka, wato muka yi zango a wani kwari mai faɗi, sarari ne wanda babu itatuwa, sarari ne, fili ne wuri. To ana nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya biya bukatarsa, saboda haka dole sai ya tafi nesa. Fa zahaba Rasulullahi yaqdi hajatahu, sai manzon Allah ya tafi saboda ya biya bukatarsa. Fattaba'tuhu bi idawati min ma'in, saboda haka sai na ɗauki ruwa na bi manzon Allah, in ji Jabir. Fa nadara Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tafiya, yayi tafiya, ya duba, falam yara shay'an yastatiru bihi, bai ga wani abu wanda zai suturta da shi kafin ya biya bukatarsa. Kaga wannan ya nuna cewar babu kyau musulmi ya riga wato bawali ko ya biya bukatarsa inda jama'a za su riga gane shi. Manzon Allah baya son haka. Saboda haka annabi yakan tafi nesa, ko ya tafi nesa sai ya samu abin da zai mai sutura kafin ya biya buƙatar shi. Ya duba ya rasa. Jabir ya ce fa idza shajaratan bi shati'il wadi, to sai ya hangi akwai wasu bishiyoyi, itatuwa guda biyu suna gabar kwari, suna gabar kwari, ba a wuri ɗaya suke ba. Fantalaka Rasulullahi ila ihdahuma, sai manzon Allah ya tafi ga ɗaya daga cikin bishiyoyin nan.
Fa akhadha bi ghusnin min aghsaniha, sai ya kama reshe ɗaya daga cikin rassan bishiyan. Fa qala, sai ya ce ma bishiyar: "In qadi alayya bi iznillah." Manzo Allah ya ce: "Ki biyo ni da izinin Allah." Don duk manzannin Allah idan za su aikata wani abu wanda ya shafi aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala, mu'jiza, to dole sai sun hada da izinin Allah. Manzo Allah ya ce wa bishiyar ta biyo shi da izinin Allah. Jabir ya ce fanqadat ma'ahu, sai bishiyar tana bin shi kalba'ir al-mahshush, yanda ka san raƙumi, wato wanda aka sanya ma ice a hancinsa saboda tawayen shi ana fisgansa baya so. Wato haka bishiyar take bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alladhi yusani'u qa'idahu. Jabir ya ce kamar raƙumi wanda wato yake ƙoƙarin biyayya ga mai gidansa, hatta ata shajarata al-ukhra, wannan bishiyar tana bin sa har ya isa ga ɗaya bishiya ne. Da ya isa ga wannan bishiyar, fa akhadha bi ghusnin min aghsaniha, ita ma sai kama reshe guda daga rassan bishiyar. Fa kala, sai ya ce: "In qadi alayya bi iznillah, ke ma ki biyo ni da izinin Allah." Fanqadat ma'ahu kazalik, sai ita ma wannan bishiyar ta bi manzon Allah. Hatta idza kana bil mansafi mimma bainahuma, lokacin da ya iso ainihin hanyar da take tsakanin bishiyoyi biyu din, wato nisar tazaran da ke tsakanin su duka ya zo daidai. La'ama bainahuma, sai manzon Allah ya hada su, ya'ani jama'ahuma, manzon Allah sai ya hada su, sai suka samar da sunkuru, wato sai suka yi wa manzon Allah garkuwa inda ya biya bukatarsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokacin da ya hada su din, sai da ya ba su umarni ya ce: "Ilta'ima alayya bi iznillah, ku haɗe gare ni, wato ku yi min garkuwa da izinin Allah." Falta'ama, sai suka haɗe gaba ɗayansu. Jabir ya ce: "To dama ina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ruwa, fa kharajtu uhdiru, sai na fita ina sauri, yana gudu sosai, gudu mai tsanani, amma yana gudun yana sanda saboda makhafata an yuhissa Rasulullah bi qurbi, saboda kada manzon Allah ya ji alamar kusanci na gare shi dan zai fasa." Wato kaga tafiyar ma da yake yi, wato lokacin da ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai da izinin manzon Allah ba ne, Mujabir ya bi shi ne saboda ka'ida ce idan Annabi zai tafi biyan buƙata akwai wanda ke ɗauka masa ruwa. Jabir ya bi shi, saboda haka lokacin da bishiyoyin suka haɗe sai Jabir sai ya ruga yana gudu saboda kada manzon Allah ya ji alamar yana kusa da shi, yani bi qurbi fa yabta'id. Da zaran manzon Allah ya ji ina kusa da shi to zai bar wannan gudu sai yayi gaba. Allah ka samu iya koyi shi. Fajalastu uhaddithu nafsi, sai na tafi can na zauna ina ta saka maraina, ina mamakin abin da ya faru wanda ya gani da idanunsa. Fahanat minni lafta, sai lokaci na dan waiga, fa idza ana bi rasulillahi muqbilan, sai ga manzon Allah ya tunkare ni yana zuwa, wato har manzon Allah ya biya buƙatar sa ya yi dahara. Wa idza shajaratani qad iftaraqata, in daga ido ɗin nan sai na ga ai bishiyoyin har sun rabu. Fa qamat kullu wahidatin minhuma ala saqin, kowace ta tsaya akan ainihin tushenta, da ko kwanciya suka yi, sai gashi kowace ta miƙe. Fara'aitu rasulullahi waqafa waqfata, amma lokacin da manzon Allah ya tinkare ne yana zuwa sai na ga ya tsaya ya dakata. Fa qala bi ra'sihi hakaza yaminan wa shimala, manzon Allah sai ya dubi dama ya dubi hagu da kansa, ya waiga dama da hagu. Summa aqbala, sannan sai ya ci gaba da tafiya. Falamma taha ilayya, lokacin da ya iso gare ni, inji Jabir, ya iso inda nake, sai ce: "Ya Jabir, hal ra'aita maqami, shin kaga inda na tsaya ɗin nan lokacin da nake zuwa?" Qultu na'am, sai nace na gani ya Rasulullah. Kala, sai ce: "Fantalik ila shajaratayn, ka tafi ga waɗancan bishiyoyi guda biyu, faqata min kulli wahidatin minhuma ghusnan, ka yanki reshe guda daga kowace bishiya, fa aqbil bihima, sai ka dawo da waɗannan rassan guda biyu, hatta idza kunta maqami, sai ka iso inda ka ga na dan tsaya ɗin nan, fa arsil gusnan an yaminika, ka jefa reshe guda ta damanka, wa gusnan an yasarika, ka jefa reshe guda ta hagunka. Jabir ya ce fa qumtu, saboda haka sai na miƙe, shi kuma bai da wuƙa.
Fa akhastu hajaran, sai na ɗauki wani dutse, fa kasartuhu, na fasa dutsen, wa hasartuhu, na wasa shi. Fanzalaka li, sai ya zamanto yayi kaifi wannan dutsen. Fa ataitu shajaratayn, na isa ga waɗannan bishiyoyin guda biyu, fa qata'tu min kulli wahidatin minhuma ghusnan, sai na yanki reshe guda daga kowace bishiya. Thumma akbaltu ajurruhuma, na taho ina jan waɗannan rassa guda biyu din, hatta kuntu maqama rasulillah, har dai na tsaya daidai inda annabi ya tsaya sallallahu alaihi wasallam. Arsaltu gusun an yamini wa gusun an yasari, sai na jefar da reshe guda ta dama, reshe guda ta hagu. Summa lahiktuhu, sannan sai na iso na tarar da annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu, lokacin da na iso ga manzon Allah sai na ce kad fa'altu ya rasulullah, na yi abin da kai min umarni. Fa amma zaka, me yasa? In ji Jabir. Wato yana son ya san hikimar da ta sa manzon Allah ya ce yanko rassa ya jefa dama ya jefa, shi bai san me ke faruwa ba. Shine sai manzon Allah ya ce inni marartu bi qabraini yu'azzabani, na wuce wasu kaburbura guda biyu ana musu azaba. Fa ahbabtu bi shafa'ati, sai na so ta dalilin ceto na an yuraffaha anhuma, a sassauta musu. Ma damal gusnani ratubaini, matakar waɗannan rassa guda biyun wato suna nan jike ba su bushe ba. Wannan hadisin yana sahihu Muslim, kuma ba tsawonsa ba kenan, dan yana da tsayin gaske, yana da mu'jizozi da yawa. Labarin kuma duka na mutum guda shine Jabir bin Abdullah, Allah ya kare yadda sa gare shi. Hadisin yana sahihu Sunan Abi Dawud, hadisin 459, kuma al-Imam Ahmad ya ruwaito da al-Imam Tabarani fi al-Mujam al-Awsat, amma ya taho ta riwayar Ya'la bin Siyabata, shi ake kira Ya'la bin Murra as-Saqafi. Zaka gan shi da sunaye guda biyu cikin hadisi, ko da Ya'la bin Siyabata mahaifiyarsa, ko Ya'la bin Murra babansa as-Saqafi, wani sahabi ne, Allah ya kare yadda sa gare shi. Shi ma Ya'la bin Murra ya ba da labari annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam marra ala qabrin yu'azzabu sahibuhu. Manzo Allah ya taba wuce wani kabari da ake wa wanda ke cikin sa azaba. Fa qala, sai manzo Allah ya ce inna hadha kana ya'kulu luhuman nasi, kun ga wannan yana cin naman mutane. Kaga wannan kabari ɗaya ne kenan a hadisin Ya'la. Kabari guda ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa ya gaya masahabbai ana mu mutumin da ke cikin kabarin azaba saboda yana cin naman mutane, wato yana gulma, yana giba. Hadisin yana sahihu targhib, hadisi na 2842. To hadisi na biyu wanda ya kai ingancin na Jabir shine hadisin Abdullah bin Abbas. Shi hadisin Abdullah bin Abbas yana sahihul Bukhari, kitabul wudu, babu min al-kaba'ir alla yastatira min bawlihi. Abdullah bin Abbas ya ce marra an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi hajitin min al-madinati aw min Makkah. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho wuce wani wasu kaburbura guda, wani shinge, wato danga da aka killace itatuwan dabino, min hitanil Madina, wanda ya nuna a garin Madina ne. A wata riwaya ya ce a Makka, ɗayan biyu wanda ya ba da labarin yake kokonto. Fasami a sauta insanai ne yu'azzabani fi quburihima, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji sautin mutane biyu ana musu azaba a cikin kabarinsu. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, wato sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yu'azzaban, ana musu azaba mutanen da ke cikin kaburburan nan. Wa ma yu'azzaban fi kabirin, kuma ba a yi musu azaba saboda wani babban laifi. Sun makala, sai annabi ya ce bala, haka ne, babban laifi ne. Kana ahaduhuma la yastatiru min bawlihi, ɗaya daga cikin su baya suturta kansa game da fitsarin shi. Wa kana al-akharu yamshi bin namimati, kuma ɗayan ya kasance yana tafiya da annamimanci. Summa da'a bi jaridatin, sai manzon Allah ya sa aka kawo masa reshe, fa kasaraha kisratayn, sai ya tsaga biyu, ya karya biyu, fa wada'a ala kulli qabrin minhuma kisra. Manzon Allah sai ya dora wato rabi akan kowane kabari. Aka yi masa tambaya, ya rasulullahi lima fa'alta haza, me yasa ka aikata haka? Kada sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'allahu an yukhaffaf anhuma, La'allahu an yukhaffafa anhuma ma lam taybasa, tana yiwa Allah ya sassauta musu azaba matuƙar waɗannan rassan ba su bushe ba, au ila an yaybasa, ya ce ko kuma zuwa lokacin da za su bushe. Hadisin yana sahih Bukhari, kuma ya zo a sahihu Muslim, babu dalil ala najasatul bawl wa wujub al-istibra'i minhu. Yana sunan Abi Dawud, sunan Tirmidhi, sunan Nasa'i, sunan Ibn Majah. Hadisin Abdullah bin Abbas ya fi ma hadisin Jabir da muka karanta yawan riwaya. Yana al-Musnad, yana cewa la'allahu an yukhaffafa anhuma, tana yiwa a sassauta wa mutanen da ke cikin kaburburan nan ta dalilin waɗannan wato rassa da na dora a kan kaburburansu. Mutum na huɗu, don ga hadisin Jabir shine muka karanta, mun karanta hadisin Ya'la bin Siyabata ko Ya'la bin Murra as-Saqafi, ga kuma hadisin Abdullah bin Abbas, sannan akwai hadisin Abu Huraira. Hadisin Abu Huraira yana sahihu Ibn Hibban, ya ce kunna namshi ma'a Rasulillah, mun kasance muna tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya nuna cewa suna tafiya a ƙasa ba akan abin hawa ba. Famararna ala qabraini, sai muka zo wuce wasu kaburbura guda biyu. Faqama faqumna ma'ahu, sai manzon Allah ya tsaya cak, sai mu muka tsaya. Faja'ala launuhu yatagayyar, sai muka ga launin annabi yana ta canzawa, hatta ra'ada kun qamisuhu, har sai da wato ainihin hannun rigansa yana kadawa saboda bari da manzon Allah yake. Fa kunna, sai muka ce malaka ya rasulullah, me ya same ka, me ya faru? Fa kada, sai manzon Allah ya ce amma tasma'una ma asma'u, yanzu ba ku jin abin da nake ji? Fa kunna, sai muka ce wa ma zaka ya nabi Allah, me kake ji ya annabin Allah? Kada sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hadani rajulani, waɗannan mutane guda biyu ne, yu'azzabani fi quburihima azaban shadidan, Allah ka tare mu. Ana musu azaba a cikin kaburburan su azabar mai tsanani, fi zambin hayyinin, a dalilin wani laifi mai sauƙi. Kunna fi mazaka, muka ce wani laifi kenan dalilin sa ake musu azaba? Kala, sai ya ce kana ahaduhuma la yastatir min al-bawl, ɗaya daga cikin su baya suturta kansa game da fitsari. Wa kana al-akhar yu'dhi an-nasa bi lisanihi, ɗayan kuma yana cutar da mutane da harshensa, yana da kaifin harshe, ya zagi wannan ya ɓaci wannan. Wa yamshi bainahum bin namima, kuma yana tafiya tsakanin mutane da annamimanci, ya hada wannan da wancan fada, aikin sa kenan. Fada aji jaridataini min jara'idin nakhl, sai manzon Allah ya ce a kawo masa rassa biyu, wato na bishiyar dabino. Faja'ala fi kulli qabrin wahida, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora reshe guda akan kowane kabari. Kunna, sai muka ce wa hal yanfa'uhum zalika, yanzu abin da kai ɗin nan zai amfane su ya rasulullah? Kala, sai manzon Allah ya ce na'am, zai amfane su. Yukhaffaf anhuma ma dama ratubatai, za a sassauta musu azaba matuƙar waɗannan rassan suna jike, suna ɗanye, ba su bushe ba. Hadisin Abu Huraira yana sahihul Musnad, shine hadisi na 389, kuma littafin Umdatul Qari, Al-Hafiz Al-Aini mai sharhin Sahih Bukhari a juz'i na 22 shafin 127 ya ce in ka duba hadisan nan, wato sun zo da bayanin ma yakrahuhu min al-maqul fihi bi dhahr al-ghaibi. Azaba ake wa, a wata riwayar za a ce magulmaci, a wata riwayar sai a ce annamimi. Kaga ya gwada cewa mutumin da duk yake zancen wani a bayan idansa shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. A ɗaya riwayar ma, kamar ta Abu Huraira, manzon Allah ya ce wanda ke cutar da mutane da harshensa shi ma dai ana masa wannan azaba. Sannan a littafin al-Musnad al-Imam Ahmad akwai hadisin Abu Umama al-Bahili wanda shi ma ya ba da labari. Abu Umama al-Bahili ya ce marra nabiyyu fi yawmin shadidil harri, wata rana da ake tsananin zafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya wuce nahwa baqi'il gharqadi, ta kusa da makabarta ta albaqi ta garin Madina. Kaga wannan ya tabbatar da hadisin Abdullah bin Abbas, abin ya auku a Madina ne ba a Makka ba ne. Yace fa kana nasu yamshuna khalfahu, mutane suna tafiya a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yana gaba.
Falamma sami'a sautan ni'al, manzon Allah bai san ana bin bayansa ba, sai ya ji ƙaran takalma. Wa qara zalika fi nafsihi fajalasa. Saboda haka sai manzon Allah ya samu guri sai ya zauna. Hatta qaddamahum amamahu, sai da mutanen suka wuce ta gaban sa sahabbai, sannan sai annabi ya tashi. Me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haka? Li alla yaqa fi nafsihi shay'un min al-kibr, saboda manzon Allah bai son girman kai ya shiga zuciyarsa. Yana tafiya ana bin bayan sallah, sai ne mu guri ya zauna, kowa ya wuce sannan shi ya tashi. Bai san yana tafiya ana bin bayansa saboda kar a ɗauka mai girman kai ne. Ana tafiyan, falamma marra bi baqi'il garqadi, lokacin da aka zo wuce makabartan Madina, idza bi qabrayn qad dafanu fihi ma rajulayn, sai ga wasu kaburbura guda biyu an binne mutane biyu a cikin su. Fa waqafa annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya tsaya. Fa qala, sai ya ce, man dafantum ha huna al yau, waye kuka binne a nan a yau? Kalu, suka ce, fulan wa fulan, wani da wani. Kaga sahabbai ba su kira sunayen ba, wanda yana cikin ladabin sahabbai, duk wani abu da yake wato na aibu ba a bayyana waye yi shi. Suka ce, ya nabi Allah, wa ma zaka, me ya faru? Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma ahaduhuma fa kana la yatanazzahu min al-bawl, ɗaya daga cikin su baya tsaftace kansa game da fitsari. Wa amma al-akhar fa kana yamshi bin namima, ɗayan kuma yana tafiya da annamimanci, yana hada wuri, ya hada fada tsakanin mutane. Allah ka tsare mu. Fa akhadha bi jaridatan ratba, sai manzo Allah ya ɗauki reshe, wato danyen reshe ba busasshiya ba. Fa shaqqaha, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaga. Summa ja'ala ala al-qabri, sai ya dora akan kabari. Kalu, suka ce, ya nabi Allah, lima fa'alta hadha, me yasa ka aikata haka? Kala, sai ya ce, li khaffifna anhuma, saboda a sassauta musu azaba din. Kalu, suka ce, ya nabi Allah, hatta mata huma yu'azzaban, wannan azabar da kace ana musu zuwa yaushe ne? Kala, sai manzon Allah ya ce, gaibun la ya'lamuhu illa Allah. Wato wannan shi ya nuna maka babu wanda ya san makura ta azaban kabari. Allah ka tsare mu. Lalle akwai azaban kabari, babu shakka. To azaban nan ana yin ta ne zuwa yaushe? Manzon Allah bai ba da amsa ba, sai ya ce wannan gaibi ne, babu wanda ya san shi sai Allah. Walaula tamarrugu qulubikum wa tazayyudukum fil hadith, manzo Allah yake in ba dan tsoron zukatanku za su kekkece ba, zukatanku za su faffashe, sannan kuma za ku daina ma magana har mutum ya mutu, la sami'tum ma asma'u, da kun ji irin abin da nake ji. Wato inda mun ji irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ji, da zukatanmu sun fashe saboda tsananin tsoron abin da ke jiran dan adam. Kuma da mutum ya kame bakinsa ya daina hira har ya mutu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. La tazayyudukum fil hadith. Akwai hadisin Abu Rafi' wanda shi ma ya rawaito hadisin bayan hadisin Abu Umama al-Bahili. Abu Rafi' maula Rasulillah ya ce, kunna ma annabi sallallahu alaihi wasallam fi jinazatin, mun kasance tare da annabi a jana'iza, mun tafi jana'iza. Fa sami'a shay'an fi qabri, sai manzon Allah ya ji wata ƙara a cikin wani kabari. Sai ya ce ma Bilal, itini bi jaridatin khadra, maza ka kawo min reshe da take koriya. Sai Bilal ya je kawo masa reshe da take koriya, wato bata bushe ba kenan. Fa kasarha bisnaini, sai manzon Allah ya karya biyu, ya raba ta biyu. Taraka nisfaha inda ra'sihi, sai ya dora rabi a daidai kan mamacin, wa nisfaha inda rijlaihi, ya aje rabi a daidai kafan wato kabarin. Sai Sayyidina Umar ya ce, lima ya Rasulullahi fa'alta hadha bihi, me yasa kai haka ga wannan mamaci da ke cikin kabarin nan? Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innahu masahu shay'un min azabil qabri, wani abu, wani yanki na azaban kabari ta same shi. Fa qala li, wato mutumin da ke kwance a kabari ya san da zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, ya Muhammad, fa shafa'atu ila rabbi, saboda haka yasa ni kuma ne ceto gare shi ga Allah, an yukhaffifa anhu ila an takhiffa ila an tajifa hatani aljaridatani.
Na nemi ceto wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya bani damar ceton mutumin, a sassauta azaba gare shi zuwa lokacin da waɗannan rassan dabino za su bushe. Daga cikin hadisan da muka karanta, da hadisin Jabir, mun kawo hadisin Abu Huraira, ga hadisin Abdullah bin Abbas, ga hadisin Ya'la, mun kawo hadisin Abu Umama al-Bahili. Duk waɗannan riwayoyin, hadisin Abu Rafi shine wanda kawai yake da rauni, wanda in ka duba Fathul Bari, Ibn Hajar ya yi magana a kansa, yana juz'i na farko shafin 381. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. Kafin mu wuce hadisin, akwai abubuwa biyu. Abu na farko wato shine mu lura, kamar yadda al-Imam Khattabi ya faɗa rahimahullah, yana Umdatul Qari, mujallal na 3 shafin 174, game da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata a duka hadisai da muka karanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanki ko ya sa aka yanko reshe na bishiya, ya tsaga, ya dora akan kabari. Wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, malaman sunna sun ce min nahiyati tabarruk bi asarin nabi alaihi salatu wassalam, wannan ya shafi ainihin neman albarka ta jikin manzon Allah, wanda ya nuna cewar ba kowa zai yi ba. Karka ɗauka kowa ne zai aikata lala. Da a ce kowa ne zai yi, da daga ranan idan an binne mamaci za ka samu labarin sahabbai suna zuwa a sassaro rasa a yi ta zubawa kan kaburbura. Ma babu wanda ya taɓa yi, saboda sun sani ko sun yi sun yi aikin banza. Tabarruki ne da ainihin jikin manzon Allah. Kuma in ka lura da hadisi da muka karanta, manzon Allah yana cewa na so in yi ceto gare shi, ya faɗi wannan, ya bayyana hikimar da ta sa yake ɗora waɗannan rasa akan kaburbura ɗin. Shi na Imam Khattabi ya ce fa ka'annahu ja'ala muddata baqa'in nadawa fihima haddan lima waqa'at lahu al-mas'ala min takhfif al-azabi anhuma. Don haka a nan shi yasa annabi ya sanya iyaka ga abin. وليس ذلك من أجل أن الرطب معنى أن للرطب معنى ليس في اليابس. Karka ɗauka wai saboda wato ita bishiyar bata bushe ba saboda haka take amfanar mamaci. Domin akwai mutanen da suke wannan fahimtar, wanda shi yasa suke ƙyale ciyawa da sauransu ko a dasa bishiyoyi a kaburbura, suna tunanin ita bishiyar tana da tasiri ga mamaci. Bishiyar ba ta da tasiri ga mamaci. Wata ciyawa ta makabarta ba ta da wani tasiri ga mamaci. Abin da ke tasiri gare shi shine aikinsa. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata abin da ya aikata, ko da babu wannan bishiyar, idan manzon Allah ya roki Allah, Allah zai sassauta. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da Imam Khattabi ya faɗa, ya yi amfani da wannan bishiyar ne saboda samar da iya lokaci da ceton nasa zai amfani waɗannan mamata ɗin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da amsa cewa wato zuwa lokacin da ma dama rakubace, matuƙar waɗannan rassa suna nan ɗanyu ba su bushe ba, to za su ci gaba da moriya game da cetonsa. Amma da zarar sun bushe, iyakar ceton da zai iya yi kenan. Na biyu, al-Imam Nawawi ya yi ƙoƙarin ya nuna cewa duk labarin da muka karanta ɗin nan labari guda ɗaya ne. Amma Ibn Hajar, wanda ya zo cikin Fathul Bari a mujallar na farko shafin 220, ya ce labarin ba na mutum ɗaya ba, ba sau ɗaya ba ne abin ya auku. Ya ce minal mugayara bainahuma, domin akwai bambanci tsakanin labaran duka. Kamar hadisin Jabir, daga shi sai manzon Allah suke tafiya. Kamar hadisin Abu Huraira, suna tafiya tare da sahabbai. Don haka za ka ga cewa labarin ba sau ɗaya ba ne abin ya auku. Saboda haka a nan Ibn Hajar ya ba da misali da hadisin Abdullahi bin Abbas, ya ce da na Jabir, in ka dubi yadda labaran suke kuma duk sun inganta.
Annahuma kana fi qissatayn mukhtalifatayn. Zaka fahimci labarai ne guda biyu mabambanta, ba ɗaya ba ne. Wala yahudu ta'addudu zalik. Sannan duk labaran da aka kawo ɗin nan ba a bayyana sunayen mutanen da suke cikin waɗannan kaburbura ɗin ba, amma la shakka musulmai ne. Dalili, saboda manzon Allah ba zai yi ceto ga kafiri ba. Wannan shine abin da ke daban tsoro, wanda a dalilin haka yasa malamai suke cewa gulma tana cikin alkaba'ir. Inda a ce mutanen nan kafirai ne, la shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ceto gare su ba, saboda duk mutumin da ya mutu kafiri to babu sauƙi ga azabar Allah a kansa. Wa amma hadisul bai fa zahir min majmu'i turuqihi annahuma kana muslimain. Yace in ka dubi hadisin zaka fahimci cewa mutane biyu din musulmai ne, kamar yadda ya taho a Sunan Ibn Majah. A riwaya ta al-Imam Ibn Majah cewa aka yi marra bi qabrayn jadidain, manzon Allah ya zo wuce kaburbura guda biyu sabbin tono, sabbin tono. Fantafa kaunuhuma fil jahiliya. Don haka kaga kenan ba wasu ne da aka binne su a zamanin jahiliya ba. A hadisin Abu Umamata al-Bahili wanda ya zo a al-Musnad al-Imam Ahmad, Abu Umamata al-Bahili ya ce Annabi ya zo wuce makabartar al-Baqi, har ma ya tambayi sahabbai: man dafantumul yawma hahuna, waye kuka binne shi a yau a nan? Fa hadha yatlu ala annahuma kana muslimain. Kaga ya nuna musulmai ne, saboda albaqi'u makabartan musulmai ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal khitab lil muslimina ma'a jarayan al'adati bi anna kull fariqin yatawallahu man huwa minhu. Idan aka ce makabarta ta musulmai a ware take tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a hada makabartan musulmai da na kafirai ba. Akwai riwaya ma ta Abubakar wanda ba mu kawo ta ba. Abubakar as-Saqafi, hadisin sai na al-Musnad al-Imam Ahmad da al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani bi sanadin sahih. Manzo Allah ya ce yu'azzabani wa ma yu'azzabani fi kabirin wa ghala wa ma yu'azzabani illa fil ghibati wal bawli. Hadisin Abubakar. Manzo Allah ya ce ana musu azaba kuma ba a yi musu azaba saboda wani babban laifi. Sai manzo Allah ya ce hakika babba ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a yi musu azaba face akan gulma da kuma fitsari. Fa hadha al-hasru yanfi kaunahuma kana kafirai, wanda ya tabbatar da wannan ba kafirai ba ne, mutanen musulmai ne. لأن الكافر وإن أصيب على ترك أحكام الإسلام فإنه يعذب مع ذلك على الكفر بلا خلاف. Ba za a yi makafiri azaba misali akan fitsari kawai an bar ainihin babban laifinsa wanda shine kafirci ba. Gulma ai nafila ce ga kafiri, shi azabar da ake masa azaba ce ta bai ma musulunta ba, amma waɗannan musulmai ne. Don haka yasa wannan yana daga waɗannan hadisai suna daga cikin hadisai masu ban tsoro ga mai hankali. Ibn Qayyim Jawziya Kitabur Ruh, yana da littafi da ya rubuta Kitabur Ruh, ya ce fa hadha taraka taharatal wajiba. Wannan me yasa ake mar azaba? Ya bar tsarki. Tsarki mustahabi ne? A tsarki wajibi ne ai. Wanda ya bar wajibi kaga ya bar abu wanda aka farlanta shi gare shi. Don haka don an masa azaba ba abin mamaki ba ne. Wa hadha irtakaba sabab al-muwaqqi'a lil adawa bayna an-nas bi lisanihi. Ibn al-Qayyim ya ce shi kuma wancan ya aikata wani abu da harshensa wanda a dalilin harshensa ya aukar da adawa, kiyayya tsakanin mutane, shine annamimanci. Wa in kana sadiqan, kuma koda gaskiya ya faɗa, wanda ya nuna annamimanci shine ka ɗauki labarin da zai haddasa adawa tsakanin mutane ka kai shi, labarin nan kuma koda gaskiya ne bai kamata ka faɗa ba. Idan a dalilin labarin za a samu aukuwar adawa, kiyayya tsakanin musulmi da musulmi. Yace wa fihi tanbihu ala anna al-muqi'a bainahum al-adawatu bil kadhib wal zur wal buhtan a'zamu azaban. Idan aka ce an yi wa mutum azaba saboda ya faɗi gaskiya, amma gaskiyar tashi ta haddasa fitina, to ina ga kuma mutumin da ƙarya ya faɗa, ƙarya ya faɗa yayi ƙage ga mutane, sai ce azabarsa ta fi tsanani. Saboda haka ko su biyu ɗin azabar tasu ba daidai ba ce. Azabar wannan wanda ke haddasa adawa ta fi tsanani akan azabar mutumin da iyakan laifinsa shine bai kiyaye tsarki ba.
Tanbihan ala anna man taraka salata allati istibra'u min al-bawl, wanda idan za ka yi sallah dole sai ka yi tsarki, matuƙar tsarkinka bai inganta ba sallah ba ta karbuwa, wanda sharadi ne na sallar kansa, sharadi ne, yani min shurutiha. Idan har ya zama mutum ya bar wani sharadi na sallah to ya samu azaba, ba ita kanta sallar ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma ahaduhuma fa kana ya'kulu luhuman nas, ɗaya daga cikin su yana cin naman mutane, fa haza mutabun, kaga gulma kenan, wa zaka namamun, wancan kuma annamimi. Wa ta'zibu man yaqra'u alquran thumma yanamu alayhi, wanda ke karanta alqur'ani ya bacci, wato yaki bi tilawarsa, mahaddacin alqur'ani, wala ya'malu bihi fi nahari, da rana baya aiki da alqur'ani, da daddare baya ibada da alqur'ani. Manzon Allah ya ba da labarin ana mai azaba, ta'zibul sunati waz zawani, mazinata maza da mata, ta'zibu akilin riba, wanda ke cin kuɗin ruwa, wato shine riba, shi ma ya samu hadisi annabi ya ce ana mar azaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mutanen da ake musu azaba cikin kabari. Wannan shine Ibn Qayyim ya ce kama shahadahum annabi fil barzakh, annabi da kansa ya gansu, an nuna mar a rayuwar da take tsakanin ta duniya da ta lahira, ita ce ake kira rayuwar albarzakh, wanda ya zo cikin hadisin Abu Huraira. Wannan ana ɗaukan dutse a murkushe kansa, litasaquli ru'usihim an salati, waɗanda ba sa iya tashi su yi sallah, walladina ya'kuluna az-zaqum wad-dari' litarkihim az-zakat, da waɗanda ake musu azaba saboda ba sa fitar da zakka, da waɗanda suke gulma, ga sunan ya ƙirga su har zuwa ga bokaye, matsafa da sauransu. Ya ce don haka yasa dole ne mutum ya hattara, ya kiyaye waɗannan laifuka saboda ya samu kyakkyawan wato kwanciyarsa a kabari. Allah subhanahu wa ta'ala, don ƙarshen maganar Ibn al-Qayyim sai da ya hada da addu'a, ya ce fa nas'alullah ta'ala al-afiyata war rahma wal afwa wal ghufran wa billahi al-i'anati wal aun. Dole sai mun hada da neman taimakon Allah, Allah ya gafarta mana. Mun gabatar da bayani akan wannan hadisi, mas'ala ta 81 sharhin al-aqidatu tahawiyya, inda al-Imam Tahawi yake bayani a shafi na 42 a littafinsa al-qabru rawdatu min riyadil janna aw hufratun min hufarin niran. Wato shi kabari ko dai ya zama wuri ne mai dausayi na aljanna, ko kabari ya zama wani rami ne na wuta, ɗayan biyu ne. Al-imam Tahawi ya kawo wannan saboda ya tabbatar maka aqida ce ta Ahlus sunna, dole ka yadda akwai ni'ima a kabari kuma akwai azaba a kabari. Kar ka ɗauka rami ne kawai an jefa mutum an tafi, la. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Saboda haka dalilai da kan sa a yau mutum azaba a kabari dalilai ne kashi biyu, mujmal wa mufassal. An dunkula su kuma an warware. Yace mujmal, a dunkule waɗanda ake wa azaba a kabari, yu'azzabuna ala jahlihim billah, ana azaba ga mutumin da bai san Allah ba. Duk wanda ya jahilci Allah to yakan samu azaba a cikin kabari. Wa ida'atihim li amrihi, da kuma watsi da al'amarin Allah, wartikabihim ma'asihi, da sabon Allah. Don haka a nan fala yu'azzibu Allah ruhan Arafat, Allah baya azaba ga ran mutumin da ya san Allah. Allah bai masa azaba. Idan dai ka san Allah to Allah ba zai maka azaba. Idan ka san shi kuma ka so shi, ka san Allah, ka so Allah, ka yi biyayya ga manzon shi. Wamtasalat amruhu, yani wajtanabat nahyuhu, wala badanan kanat fihi abadan. Matukar a jiki akwai imani, a jiki akwai son Allah, a jiki akwai son manzon Allah, wannan jikin Allah ba zai mar azaba ba. Wannan ya zo cikin littafin Muhammad As-Safarini Al-Hanbali, wanda ya rasu shekara 253 da suka wuce, wanda ake kira Lawami'ul Anwar, yana juz'i na 2 shafi na 18. Wannan a dunkule, in ka ji an ce an yi wa mutum azaba a kabari, to saboda rashin sanin Allah da rashin wato son manzon Allah da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ka so annabi ba ka bin shi ba, ka so annabi kuma ka bi manzon Allah.
Fa inna azab al-qabri bal wa azab al-akhirah, ba ma azaban kabari ba ko ta lahira. Me dalilin da yasa Allah yake yi? Asaru gababillahi wa sukhtihi ala abdi, alamar fushin Allah ne ga bawa ai dalilin azaban kenan. Faman aghbaba Allah wa asqatahu fi hadhihi dar, wanda duk ya fusatar da Allah a rayuwarsa, birtikabi manahihi wa lam yatub, yayi ta aikata abin da Allah ya hana bai tuba har ya mutu, mata ala zalika kana lahu azabul barzakh. To la shakka wannan zai samu azaba a rayuwar da zai yi tsakanin ta duniya da ta lahira. Bi qadari ghadabillahi wa sukhtihi alayhi, azabar mutum gwargwadon fushin Allah da yake kansa. To idan aka zo azaban kabari a rarrabe shine mufassal, shine wanda hadisin manzon Allah ya bayyana mana. Wato kar ka ɗauka iyakar waɗannan mutanen su ne kaɗai ake musu azaba a kabari. Saboda haka yasa a wata riwaya zaka ji an ce wanda bai kula bai tsarkake kansa daga fitsari da kuma annamimi. A wata riwayar za a ce da mai cin naman mutane, a wata riwayar za a ce da magulmaci, wanda ya nuna laifukan suna nan daban-daban. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana kariya kuma Allah ya gafarta mana. Hadisi na gaba, haddathana Ibnu Numayr. Ibnu Numayr shine Muhammad bin Abdullah al-Hamdani. Qala haddathani abi, ya ce babansa ya bashi labari wanda shine al-Hafiz Abdullah bin Numayr. Qala baban nasa ya ce haddathana Isma'il bin Abi Khalid al-Bajali an Qais bin Abi Hazim al-Bajali. Qala Qais bin Abi Hazim ya ce kana Amr bin al-As. Amr bin al-As sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabin manzon Allah wanda shine muka ce shi ya ƙarfafa zuwa musulunci Afirka gaba ɗayanta. Amr bin al-As sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam yasiru ma'a nafarin min ashabihi, yana tafiya tare da wata jama'a na sahabbansa wato almajiransa. Famarra ala baglin mayyitin, sai ya wuce wani alfadari matacce, kadin tafaka ya kumbura, mataccen alfadari ya kumbura. Fakala sai Amr bin al-Asi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi na rantse da Allah, la an ya'kula ahadukum hadha, da ɗayan ku zai yi ta cin naman wannan mushi hatta yamla batnahu, har dai mutum ya cika cikinsa, khairun min an ya'kula lahma muslimi, ya fi masa alkhairi akan ya ci naman musulmi. Hadisin yana kitabul musannaf na Ibn Abi Shayba, mujallal na 6, shafi 115. Ibn Abi Shayba ya kawo misali na salaf wanda cikin su akwai Amr bin al-Asi waɗanda suka tsawatar game da hadari na gulma. Allah ka tsare mu. Sai babi na ƙarshe, babi na 307, babul ghibati lil mayyit, babin gulmar mamaci. Kaga wancan ana magana ne akan kayi gulman mai rai baka tuba ba har ka mutu. To ina ga wanda ya gulman matacce kuma? Shi na Imam Bukhari ya sake kawo babi akai. Kar ka ɗauka gulman sai an yi ta rayayye sannan ake samun laifi, hatta matacce in an yi gulmarsa laifin ɗaya ne. حدثنا عمرو بن خالد الحراني قال حدثنا محمد بن سلمة الحراني عن أبي عبد الرحيم شيني خالد بن أبي يزيد عن زيد بن أبي أنيسة الجزري عن أبي الزبير، أبو الزبير شيني محمد بن مسلم القرشي عن عبد الرحمن بن الحبهاب الدوسي dan babban Abu Huraira, saboda duk kabilar su guda ne. Abdurrahman bin al-Habhab ad-Dawsi an Abi Huraira, wato ya karbo hadisin Abu Huraira. Qala Abu Huraira ya ce ja'a Ma'iz bin Malik al-Aslami. Ma'iz bin Malik al-Aslami ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Farajamahu an-nabiyyu inda ar-rabi'ati, sai manzon Allah ya sa aka jefe shi a lokacin da ya ikirarin yayi zina karo na huɗu, sai da ya ikirari karo na huɗu sai manzon Allah ya sa aka jefe shi. Famarra bihi Rasulullah, bayan an gama jifansa ya mutu kenan, manzon Allah ya zo wuce shi, wa ma'ahu nafarun min ashabihi, akwai wasu wata jama'a cikin sahabban Annabi suna tare da shi. Faqala rajulan minhum, sai mutane biyu daga cikin jama'an da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce inna hadhal kha'ina, wannan maci amana suke magana akan shi, wato Ma'iz bin Malik wanda aka jefe, suka ce wannan maha'inci atan nabiyya miraran, ya zo ga annabi akai akai, kullu zalika ya ruddu, duk sa'ilin da ya zo ga annabi sai annabi ya mayar da shi, hatta kutila, har sai da ya tabbatar shi dai yana son a masa haddi. To gashi an kashe shi, kama yuqtalul kalbu, yanda ake kashe kare, yanda ake kisan kare. Kun ga wannan kalma ce mara kyau, kuma suna tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa sakata anhum an-nabiyyu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu shiru, hatta marra bi jifati himarin, har sai da manzo Allah ya zo wuce wato wani mushen jaki, sha'ilatun rijluhu, wato ga shi wannan mushen jakin ya zama to kafafansa sun mimmike. Fa qala, sai manzo Allah ya ce kullu kula min haza, ku ci daga wannan. Kala, suka ce min jifati himari ya rasulullah, mushen jaki ya rasulullah mu ci. Kala, sai manzo Allah ya ce fallazi niltuma min irdi akhikuma, abin da kuka taba na mutuncin dan uwanku anifan adazu aksaru, munin sa yafi wannan. Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, kuma ina rantsuwa da wanda rayuwar Muhammad take hannunsa, fa innahu fi nahrin min anharil janna. Shi ma izu ɗin nan da kuke aibantawa a yanzu haka yana cikin wata korama min anharil jannati, wato yana cikin wani rafi na aljanna, ya tagammasu, yana ta ninkaya, yana cikin ni'ima. Wannan hadisin ya zo cikin Musnadu Abdullah bin Mubarak, ya ce fa ata Rasulullahi ala himarin muntafihin, manzon Allah ya iso ga wani jaki da ya kumbura. Fa qala lahum, sai manzon Allah ya ce musu an hashtuma min hadha al-himar, shin za ku iya gatsan naman wannan jaki? Kala, suka ce ya Rasulullahi hurrimat maitatuhu, jaki mushen sa ai wato naman sa ai haram ne. Shi jaki ko da yana da rai cin naman sa ma haram ne, bare a ce yana mushe. Kaifa yunhashu minha, ta ya za a gatsi naman shi? Sai manzon Allah ya ce allazi asabtuma min ahadikuma abyan, abin da ɗayan ku ya aikata wato muninsa ya fi wancan. Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi innahu la yaftahimmanna fi anharil janna. Manzon Allah ya ce ina rantsuwa da wanda rayuwa take hannunsa yanzu haka yana wanka wato a cikin koramun aljanna. Hadisin yana a Sunan Kubra na al-Imam Baihaqi da Shu'ab al-Iman, littafin al-Imam Baihaqi. Manzon Allah ya ce laqad ra'aytuhu yatakhabbu fi anharil janna, na gan shi yana ta kutsawa yana ninkaya a cikin koramun aljanna. Haka nan akwai hadisin a cikin kitabul Musannaf na al-Hafiz Abdul Razzaq, summa marra bi jifati himarin, sai manzon Allah ya zo wuce wani mushen jaki, fa qala, sai ce aina fulan wa fulan, ina wani da wani? Suka ce ga mu. Sai manzon Allah ya ce kuma ku tashi, fa anzila, ku sauko daga kan abin hawanku, fa kula min jifati hadha al-himar, ku ci daga mushen wannan jakin. Fa qala, suka ce gafara Allahu laka ya Rasulullah, wa hal yu'kal mislu hadha, ashe halal ne a ci irin wannan naman? Qala, sai manzon Allah ya ce fama niltuma min akhikuma anifan, abin da kuka taba na mutuncin dan uwanku a dazu sharrun min haza, sharrin sa yafi sharrin cin naman mushen jaki. Wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda rayuwa take hannunsa, innahu al'ana, a yanzu ɗin nan shi wannan mutumin da kuke gulmarsa, lafi anhar jannati yataqammasu fiha, yatakhabu yataqammasu yastahimmanna, duk sun zo cikin hadisin manzon Allah. Wato asali yanda hadisin ya zo cikakken sa yana Sunan Abi Dawud, yana Kitabul Hudud, babu rajmi Ma'iz bin Malik, hadisin Abu Huraira. Yace ja al-Aslami ila nabiyillah, Ma'iz ya taho ga annabin Allah, fa shahida ala nafsihi annahu asaba imra'atan haraman, ya shaidar maransa cewa ya tara da wata mace, ya yi jima'i da wata mace jima'i na haram, arba'a marratin, wato har karo huɗu yake zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Kullu zalika yu'ridu anhu an-nabiy, duk sa'ilin da ya zo sai annabi ya kauda kai, zai zo ta nan gefen.
Ya Rasulullahi, yayi zina. Sai manzo Allah ya kauda kai. Sai da ya zo karo huɗu, yani kullu zalika yuridu anhu, duk sa'ilin da ya taho manzon Allah yana kauda kai gare shi. A lokacin da ya taho yake tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake mar bayani, ya Rasulullah, yayi zina. Sai karo na biyar, aqbala fil khamisa, manzon Allah ya fuskance shi, ya hada fuska da shi, ya ce aniktaha, kai lalata da ita? Manzon Allah ya fito kai sai ya tambaye shi, kala na'am, ya ce ƙwarai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta gaba zalika minka fi zalika minha, abin nan na jikinka sai da ya buya a cikin abin nan na jikinta. Kala sai ya ce na'am, ƙwarai. Kala sai manzon Allah ya ce kama yagibul mirwad fil mukhula, kamar yanda wato dan tandu kwalli yake nutsewa a cikin tandu, warrisha'u fil bi'r, yanda ake jefa guga a rijiya. Me yasa Annabi yake waɗannan tambayoyi? Wanda akan ka'idar haka, in ka duba al-mawsu'atu fiqhiyya, malamai suka ce akan ka'idar haka yasa alƙali ba zai hukunci ba sai ya tantance. Alƙali dole ya ajiye kunya yayi tambaya dan kada ya hukunci akan zato. Manzo Allah sai da ya dinga tambayansa yana mar bayanin zina. Yana mujallal na shafi na 59, al-mawsu'atu fiqhiyya, wanda akan haka yasa shi alkali idan aka zo shari'a, abin da kake ɗauka abin kunya ne, dole alkali sai ya aje shi, dole sai ya yi bayani. Sai manzon Allah ƙarshe ya ce masa fa hal tadri masina, ko ka san me ya zina kuwa? Kala sai ya ce, sai ya ba da ta'rifin zina, sai ya ce ataitu minha haraman ma ya'ti ar-rajulu min imra'atihi halala. Na tara da ita wannan mata tarawa ta haram, irin tarawar da mutum yake da matansa na aure na halal. Kaga shine zina. Kala sai manzo Allah bayan ya mar tambaya ya tabbatar ya yi zina, sai ya ce fa ma turidu min hadha al, to me kake so da ka zo kana ga ni wannan magana, me kake so? Kala sai ya ce uridu an tutahhirani, ina so ka tsarkake. To ai kaga an gama. Fa amara bihi farujim, manzo Allah ya umarni shi aka jefe shi. Fa sami Annabi sallallahu alaihi wasallam rajulain, sai manzo Allah ya ji wasu mutane guda biyu suna magana. A hadisin wanda har ya zo a Sahihu Muslim, zaka ga an ce an tona rami. Wannan tona rami shine bai inganta ba, amma akwai lafazin wanda ya zo cikin hadisin, yana Sunan Abi Dawud, yana Sahihu Muslim, yana littafai da yawa. Bayan an jefe shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wasu mutane guda biyu min ashabihi yaqulu ahaduhuma li sahibi, ɗaya yana gaya ma ɗaya cikin sahabbansa, unzur ila hadha alladhi satara Allahu alayhi, ka dubi mutumin da Allah ya rufa mar asiri lokacin da ya zina, ai Allah ya rufa masa asiri, Allah bai fallashe shi ba. Falam tada'u nafsuhu hatta rujima rajmal kalbi, ransa bai bashi ba har sai da ya kawo kansa aka jefe shi yanda ake jifan kare. Fasakata an kuma shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu shiru. Thumma sara sa'atan, ana tafiya na lokaci, hatta marra bi jifati himarin, sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wuce wani mushe na jaki. Sai manzo Allah ya ce aina fulan wa fulan, ina wani da wani? Fa kala suka ce nahnu zani ya Rasulullah, ga munan. Kala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anzila fakula min jifati hadha al-himar, ku sauko sai kun ci naman wannan jakin. Suka ce annabi Allah, man ya'kul min hadha, wa zai ci wannan nama? Kala sai manzon Allah ya ce fa ma niltuma min irdi akhikuma anifa, abin da kuka taba na mutuncin dan uwanku a dazu, ashaddu min aklin minhu, ya fi tsanani akan cin mushen nan. Wallazi nafsi biyadihi, wallazi nafsi biyadihi, innahu al'ana lafi anharil jannati yanqamisu fiha. A yanzu haka yana cikin ƙoramin aljanna yana ta ninkaya. Shi mutumin da kuke aibata shi ya samu kusanci ga Allah subhanahu wata'ala. Hadisin yana da'if Sunan Abi Dawud, wato isnadin sa yana da rauni, shine hadisi na 4428 da Irwa'ul Ghalil, hadisi na 2353 da Silsilatu Da'ifa, hadisi na 2957.
Akwai hadisin a sunan ad-Daraqutni ta riwayar Jabir da muka karanta, laqad ra'aytuhu yatakhabbabu fi anharil janna. Wato Jabir ya kawo hadisin Ma'iz wanda ya kawo kansa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a dalilin zina, kuma hadisin ya inganta. Hadisin Jabir yana Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 4401. Saboda haka yasa labarin Ma'iz gaskiya ne, yana ma Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Illa dai wannan labarin da ya taho cikin Sunan Abi Dawud shine wanda malamai ke cewa isnadin sa yana da rauni. Kuma ya zo ta hadisin Abu Zarr Gifari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayan Abu Zarr, ya ce ya Aba Zarr, alam tara ila sahibikum, shin kaga dan uwanku wato Ma'iz, don shi ma sahabi ne da ya kawo kansa a dalilin zina aka jefe shi. Sai manzon Allah ya ce gufira lahu, Allah ya gafarta mishi, wa udkhila aljannata, kuma an shigar da shi aljanna. Hadisin yana Sahihu Muslim, Kitabul Hudud, babu man i'tarafa ala nafsihi bizina, ta riwayar Buraidah bin al-Husayb. Buraidah bin al-Husayb shi ma ya ba da labarin Ma'iz. Buraida ya ce a lokacin da Ma'iz ya zo yake ikirarin yayi zina, fa arsala Rasulullahi ila qaumihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika ma ƴan uwansa, mutumin Aslam ne, manzon Allah sai da ya aika ma danginsa yana tambayan su, ata'lamuna bi aqlihi ba'san tunkiruna minhu shay'an? Shin mutumin nan da ya kawo kansa yana gaya min yayi zina, wace shaida za ku bayar akan hankalinsa? Ko kuna da shaida kansa cewa yana da tabin hankali ko wauta ko wani abu haka? Saboda tana yiwa yana da tabin hankali ba a sani ba. Sai da Annabi ya aika ma danginsa, faƙalu suka ce ma na'lamuhu illa wafiyal aqli min salihina fi ma Nura. A yadda muke gani a cikin mu gaba ɗaya, a kabilar mu gaba ɗaya, yana cikin waɗanda suka fi wato riko da addini. Mutum ne mai riko da addini kuma mai hankali sosai, yana cikin waɗanda suka fi hankali a jama'ar mu. Fa atahu salisa, lokacin da ya sake dawo ma Annabi karo na uku, fa arsala ilaihim aidan, Annabi ya sake aika ma danginsa, fa sa'ala anhu, yayi tambaya game da shi, fa akhbaruhu annahu la ba'sa bihi, suka sake aiko irin wannan shaidar, ai babu laifi, wato ba shi da tabin hankali. Falamma kana rabi'a, sai da aka samu karo na huɗu, amara bihi farujima, shine manzon Allah ya umarni aka jefe shi. Wanda kaga ya nuna cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi matakai na tabbatar da gaskiyan abin kafin ya yi hukunci a kansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka faɗa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. Allahumma salli ala Muhammad. Na'am. Na'am. Gashi ana yi wa mutane azaba, Allah ya kare mu, dan digon fitsari. To yaya matsayin waɗanda suke hira ko amsa sunan Allah a bayan gida? To ai ina gaba akan hira muke magana, akan fitsari ne. Ala kulli halin ba daidai ba ne mutum ya ringa magana a lokacin da yake biyan buƙata, kuma musamman dai kiran sunan Allah subhanahu wataala, wanda yana cikin illar da waya ta haifar mana. Wayoyi sun taho da wasu abubuwa waɗanda a zamanin da ba a yin su. Kaga mutum a banɗaki yana hira, sai ka ɗauka ba haya yake ba. Subhanallah, Allah ka tsare mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.